Da izo shine alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Abin da muke faɗa talakawa, wallahi idan kuka sake kuka zaɓi ɗan takarar gwamnan NNPP, ina tabbatar muku cewa tashin hankali ya zo a Kano na siyasa, rugujewar tattalin arziki ta zo a jihar Kano na siyasa, rushe-rushe na rashin mutunci ya zo a siyasa, sannan kuma ciccire mana sarakuna ya zo a cikin wannan siyasa ta NNPP. To duk lokacin da aka ce an cire mana sarakuna, ka gaya min yadda za a samu zaman lafiya. Ni ɗan ƙauye ne, wannan yake yanzu da aka yi min sarauta, mutane na na ƙauye daga ƙasa ma suke zuwa don su zo su ga hawan sarkin su. Sannan kuma Ganduje ya mana tituna a cikin Rano, Ganduje ya faɗaɗa mana asibiti yanzu mai gado 100 ne da wani abu. Ka zo ka ce za ka rushe mana wannan sarki, ai ka san sai inda ƙarfin mai ƙare.
Ana kwanciya ne a asibitin, kwamanda, an ce kawai an gina ne amma ba a fara aiki da shi ba.
To ko ba fara aiki ba, amma dai an gina kuma kayan aiki. Ka san Ganduje da yake in yi alkawari sai ya cika. Ai dattijan arziki ne. Ina tabbatar maka. Shi yasa yanzu ka zo ka ce zaka rushe mana masarautar Gurano, ko ka ce zaka rushe masarautar Gaya, ko ka ce zaka rushe masarautar Ƙaraye, ko ka ce zaka rushe masarautar Bichi, ko ka ce zaka rushe masarauta ta cikin birni, kai ka san cewa ka sai tashin hankali. Mutane ba gidadawa bane. Ba yanda za a yi a zaɓi jama'iyyar Kwankwaso. Haɗarin duniya, ku talakawa a siyasa ku ce za ku bi Kwankwaso, wallahi azimu ƴaƴan da kuka haifa sai sun fi ƙarfinku, tunda yanzu ma sun fi ƙarfinku. Magana jagora suke magana, ba sa magana uwa su bi, ba sa magana uba su bi.
Ai siyasa daban, iyaye daban, kwamanda.
A'a, ita watan ladabi da biya. Me yasa muke cewa Tinubu ya girma da iyayensa, ya iya bai iya rashin mutunci ba, haka Kashim Shettima. Amma sauran 'yan takara ai sun iya rashin mutunci tunda ba su girma da iyayensu ba. Shi yasa muka ce zaɓar Nasiru Gawuna shine mafita a jihar Kano, kuma shi zamu yi. Mutanen Kano local government 44, Nasiru zami. Kuma daga yau ni dan ina zuwa Da yawunsu nake magana.
Da yawunsu kuma kwamanda kake.
Daga yau ni Ɗan Bilki Kwamanda, jagoran Arewa Media Group Organization, na zara takwabi na duk wanda bai zaɓi Nasiru ba na siyasa, zan sare shi a siyasa.
Na siyasa ne.
Don haka Nasiru yanzu shine ɗan takarar Arewa Media Group, shine ɗan takarar Kwamanda Ɗan Bilki. Babu gudu babu ja da baya, domin ina son mai mutunci ya zama gwamnan Kano, mai kima ya zama gwamnan Kano, mai tausayi ya zama gwamnan Kano, mai son talaka ya zama gwamnan Kano, mai son 'yan kasuwa ya zama gwamnan Kano, mai son sarakuna ya zama gwamnan Kano, mai son masu kuɗi ya zama gwamnan Kano. Duk masu kuɗin jihar Kano nan, wannan duk ya zuba jari a cikin jam'iyyar NNPP ya zuba jari na asara. Yanda ka san ka ɗebi kuɗin ka sulaluwa ka jefa a teku, ka san dai ba za ka iya tsinto su ba. To haka duk wannan isari jam'iyyar NNPP akan za ta biya masa buƙata, ya yi aikin banza, domin jagoranta bai taɓa saka alheri da alheri ba.
To amma kwamanda, kana ta maganar talakawa suna cikin kunci, suna cikin wahala akan yanayin da gwamnatin ƙasa ta sa su. Me gwamnatin jihar Kano take yi na rage wa al'umma raɗaɗi daga ƙasa-ƙasa?
To shikenan, baran ga ka san dai Ganduje yake ina zuwa Mutane a wannan raɗaɗin, ya buɗe rumbun abinci lokal gama 44, za a taimaki talakawa.
Mutane suna fama da ciki.
Sannan zai fito da bas bas wacce talakawa za a rage musu raɗaɗi, kyauta za su ringa shiga. Ka san aikin Ganduje ne? Ka samu labari ko baka samu labari ba? To duk wannan taimaka talakawa ne. Sannan Ganduje ya ce duk wani abu da zai takura wa talakan jihar Kano in dai a siyasa ne, a yanzu ba zai yarda da shi ba a wannan azaba da suke ciki. Yanzu mutumin da ya rage a talakawan raɗaɗi, sannan kuma izo ice zai shika motoci, zai ba su kayan abinci, zai ba su duk gudunmawar da ta kamata, bai taka rawa ba. Allah ya masa albarka, ya taka rawa, ba mai zaɓen banza ba. Don haka Nasiru Gawuna shine mafita. Idan kuma ka zo a sanata, Sanata Barau Jibrin, super sanata, idan ana dara uwa kan zaɓe, yau wajen mota 250 ya raba. Na je wajen 'yan sanda, mota 18 e ba su security.
To masu buƙata aka ba wa kwamanda ko na kusa-kusa na jiki?
Ba wani magana, masu buƙata aka ba.
Shi ma kabal ɗin nasa.
Masu buƙata ba shi da wani kabal, don Allah, shi ba irin wannan mutumin bane. Mutanen kirki ike da su. Saboda menene? Ai goyon Ganduje ne. Me yasa zaka ce masa ina da kabal? Yanzu Ganduje ina da kabal? Ba shi da kabal, sai dai yan munafukai, yan ƙanana ƙanana su suke jikinsa.
Amma ba shi da kabal, amma ƙananan munafukai masu zinɗi duk suna nan a jikinsa, amma kuma za mu yi maganin su da yadda Allah, domin mu dan Allah muke son Ganduje. To yau mutumin da i wannan sai mu gode masa. Dan haka Barau Jibrin yau ya raba mota sama da guda 250. 'Yan sanda ya wadata su. Haka mai gidan ruwa wannan yake Dawakin Kudu da Warawa, shi ma ya ba 'yan sanda, ina da caji ofis ɗinsu guda uku, ya ba su ɗaiɗai, sannan ya ba kuma waɗanda suke patrol ya ba su ɗaya.
Dawakin Kudu kenan.
Shi ma mai gidan ruwa mutum ne mai kishin zaman lafiya, mutum ne da suka yi dace. Don haka to watan Dawakin Kudu da Warawa, ku fito ku zaɓi mai gidan ruwa, kada ku yarda da 'yan takarar NNPP yi muku shigo-shigo babu zurfi.
To amma ba 'yan sanda ko jami'an tsaro kyauta a wannan lokacin ko taimaka musu, ba za a ce ko cin hanci ba ne misali, wani nau'i ne na cin hanci.
Su yaudare ku. To sa cin hancin ne, 'yan ƙasa ne na gari, ko ka su 'yan sandan ba mutane ba ne, ba za a taimake su ba? Ake taimakon wasu, ballantana mutanen da suke kare dukiyar mutane muna bacci, suke sa tsaro, suke komai, don me ba za mu ba su motoci ba? Kai nan gaba ma caji ofis, idan Nasiru izo zai sake ƙara caji ofis a duk local government ma sai an ƙara mata caji ofis dan a sake samun tsaro, mutane su zauna lafiya. Don haka mai gidan ruwa yayi daidai, ku fito ku zaɓe shi mutanen Dawakin Kudu da Warawa, kar ku yi asarar ƙuri'a ku ku jefa wa mai kayan, mata mai kayan gwari, kayan gwarin da yake, ka san babu masifa a duniya irin gwari.
Kayan daɗi dai.
Yanzu A ƙarya ne, ba wani kayan daɗi, gwari ce. Kuma gwari waye zai gaya mu gwari? Ni ma na yi cinikin ɗa da ɗa, in ba wa sai a sai da shi. To wa zai yi gwari? Don haka ina tabbatar maka su fito su zaɓe shi. Ga AA Zaura. AA Zaura bai hau ba ma, amma sanatocin da suke a jihar Kano a santarar babu wannan i abin da i bai ma hau sanatan ba. Duk gudunmuwa da ake bayarwa AA Zaura ya ba da ita. Ya ba da ita, ya gina islamiyya, ya gina malamai, watan alarammomi, ya gina mutanen gari, ya sai dubunnan miliyoyin kuɗi akan abinci, miliyoyin kuɗi ya kashe akan magani a asibiti, ya saya wa yanzu motar kashe gobararsa da isa ya AA Zaura, duk jihar Kano babu irinta, wacce ake yayi a duniya ne. Bela ɗin nan kaje ya kai gado guda 100 da sauransu, yanzu kuma zai sake lancin ɗin guda 100. Banda taimako, ina za ka makaranta? Kana ji a nan gidan naku ake tallan an ba da miliyan 3, an ba da miliyan 5, an ba da miliyan 10, an miliyan 20 ya ba alaramomi. Har miliyan nawa motoci ko gashi nan babu iyaka. Don haka waɗannan sanatocin guda biyu da Barau da AA Zaura, Allah ya wadata mu da su, kuma Allah ya wadata mu. Ita dama mace fa babu wannan ike da hankali da zai kauce wa maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a jihar Kano, mace haramun ne te mulki. Ya za mu tura mace da muke da garin asali Kano ta Dabo gari, yau a ce mace ce take wakiltar mu kuma Kano Santara, ai mun yi asara. Wannan ta faɗi ma ta riga rana faɗuwa. Shi ko wannan sanatan gangan ɗin da i shekara 4 ba abin da ya tsina na mutane, Rufai Sani Hanga. Ai ga bako rashin sani ne, ga ɗan gari ganganci. Na san shi ya riƙe ciyaman na CPC. Dai rikicin CPC shi jawo mana su. Wace zaka ce zaka zaɓe shi ga AA Zauren hankakan takara ne kai?
Mutane ne fa masu zaɓen nan, kwamanda, kuma sun san ya za su zaɓa.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, ko mutane masu zaɓe sun san AA Zaura tsakaninsa da Rufai Sani Hanga nisan sama da ƙasa ne wajen alheri. Kana ganin wannan kaɓakin alheri da yake ta fa bai ma zama sanatan ba. Shi bai zo sanata don ya nemi kuɗi ba. Ya zo sanata don ya kishin al'ummarsa, ya kawo mana kaya gwashe-gwashe, iji Yarabawa. Ita fi ƙasashen waje i gayyato mana turawa su zo su sa hannun jari a jihar Kano. Shi abin da isa wani abin idan zaka neme shi, i wata ɗaya kana nema, idan kana da mukami a Najeriya, da mukamin ka zaka tafi, zai ce ni ne sanata AA Zaura wanda nake wakiltar Kano Central Local Government 15. Da gudu taurawa za su saurare shi, domin mai mukami na Najeriya sanata ne, ka san ana ganin girman sanata a waje. To don haka AA Zaura ya zo ne dan ya taimake mu ba dan ya taimaki kansa ba. Wannan kowa ya sani. Don haka zaɓen AA Zaura mafita ne a Kano Central. Zaɓen AA Zaura afuwa ne a Kano Central. Zaɓen AA Zaura sunna je ta siyasa a Kano Central. Don haka mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne wanda bai son rudu. Ai shi AA Zaura ganji ne shi, an sara an gaji, kuma ba zai faɗi ba. Shi kuma ganji ka san dama da shi da maɗaci Magani ne. To don haka AA Zaura shi bishiyar magani ce. Duk wanda aka zo aka jizzaka aka sa aka jika masa, idan yana mura ko ciwon kai ko malaria, warkewa yake yi. Haka AA Zaura yake, haka Barau yake. Amma kaga sanatan Kano ta Kudu?
Shi ne zance.
Kaga sanatan Kano ta Kudu?
Kuma kana APC, kwamanda.
Kaga sanatan Kano ta Kudu, billahi lazi mu ba mai zaɓar sa. Mai amfanin sa? Ya amfana bai amfanar ba. Ba mu ne 'yan Kano ta Kudun ba? Kuma ka san mu muna da dangi. Kullum ina faɗa, uwata ba agali ya ce.
Wannan ba naushe APC kake ba,
Babu wani a naushe ta yafi a Kano ta Arewa, a sumar a Kano ta Kudu, a sumar da ita ma shine alheri. Kawu za mu zaɓa, wallahi. Kawu za mu zaɓa domin mun san shine ɗan halal. Na ji wasu suna zancen banza, wai yayi makaranta dan ya azurta kansa. Banda dabbantaka da rashin ilimi, mutum yayi makaranta university, ka zo ka ce wai yayi dan azurta kansa. To shikenan, Kwankwaso makarantu nawa yake da su masu tsadar gaske? Ba kuɗi yake sa aljihunsa ba? Shi fa kullum bari in gaya ma, shi abin da bai yarda ba wannan yake tare da shi iga ya ɗaga.
To komanda, ina saƙonka ga al'ummar jihar Kano saboda yanayi na
Baya ƙauna haka Kwankwaso. Saƙona na farko, Nasiru Ali Ahmed, ɗan Nasarawa, jikan jikan Sokoto, mutum ne mutumin kirki, mutum ne da i aiki a Nasarawa. Ina za ka nemo wa matasan Nasarawa aikin yi? Ina za ka nemo musu ilimi? Ya kafa sola, ya yi hanyoyi. Yanzu yau ma wani asibiti an kai kayan asibitin ɗazu. Gobe za a sake tabbatar da wata hanya ta Hotoro daga police station. Kaga wajen titi 13, sola, ruwan sha, makarantu, ɗakin labirare da sauran gina 'yan Nasarawa. Nasiru Al'ahmad ya tsere tsaha watan sa'a. Don haka duk wanda ya tsaya ma da Nasiru Al'ahmad ya tsaya asara. Yanzu saboda Allah, irin wannan aikin da Barau yake malala a Kano ta Arewa, ka ɗauko dakta ka ce wai shine zai takara da Barau. Wallahi shi abin da ya ma dan ba shi da masu ba shi shawara ne. Ba dan haka ba fagen dambe aka fito. Ya zai yi da Barau? Mutanen Kano ta Arewa shashashe ne za su zaɓi Baffa? Masu hankali ne. Duk wannan aikin alherin da Imala ala Kano gaba ɗaya su sai su yadda, kuma sanar president ne da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ina gaya maka, a mutanen gwamnati, wallahi ina godewa Comrade Muhammad Garba, kwamishina na yaɗa labarai. Shi kaɗai bishiya ne a wajen mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, masoyin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na gaskiya. Kuma muna gode masa haɗin kan da yake barwa akan tafiyar Nasiru Gawuna. Allah ya saka masa da alheri. Shi yake ɗaukar nauyin kusan duk 'yan midiya da suke magana. Ka fahimta? To don haka muna gode masa. Idan ka ɗauko yaro na a da kuma yaro na a yanzu, Aminu Black, maganin 'yan Kwankwasiya kenan.
Yaron ka kuma.
Idan ni ina da bulalar ƙarfe, shi ta ƙwarangwama yake da ita. Mu biyu, billahi lazi mun fi ƙarfin waɗannan 'yan Kwankwasiyar. Mu biyu, domin ba jarumai ba ne, mutane ne duk shaye-shaye ya kashe su.
Shaye-shaye, kwamanda,
Shaye-shaye a siyasa ya kashe su. Menene abun gudu ba sa yi ne? Don haka duk mutumin da ya zaɓi Kwankwasiya ya zaɓi asara. Kar ka yadda Kwankwasa ya zama mai gidanka. Yanzu da yake cewa ma'aha da kuma wuju-wuju, maimakon ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya je ɗauko al'ada ta Indiya. Kai ka rabu da shi. Shi yasa waɗannan yaran suke bin sa. Dama sun ce ba sa ji ba sa gani, Kwankwasa kawai. To don haka muna godiya duk waɗanda suke ba da goyon baya. Ina godewa Aminu Black Gwale, yaro na kuma abokin arziki na, kuma ina tabbatar maka duk sulhu da ifaru tsakaninmu da Gandu da sauransu ya yi daidai gwargwado ta hanyar watan kwamishina Garba. Sai kuma Allah ya kawo Kashim Shettima mai gidana a siyasa, aka yi wannan sulhun a gaban babanmu Aminu Ɗantata. To ya je neman ma gafara wai a wajen Aminu Ɗantata, ka ji ko saboda rashin kunya irin ta mai jar hula. Shi fa ice ina na tsoho, ina dukkan abu sai a ce wai da dogo ne, ina na gajere. Kuma wannan mutanen karni guda suka yi da arziki a Nasawa. Kuma ina tabbatar maka Aminu Ɗantata, billahi azimu, tun kan a haifi Kwankwasa ike da arziki. Amma ya zo ina gani Rabi'u kyashi, me za ka ci da bin Rabi'u ga baƙon rashin sani ga ɗan gari ganganci? Ni Allah ya tarbuƙi, har abada ba zan ba Kwankwasa goyon baya ba, amma muna goyon bayan Nasiru Ali Ahmed.
Domin ya dibanci al'amuran talakawa, ya dibanci al'amuran ma waɗanda ba talaka ba, kai hatta kwamanda ya dibanci al'amuransa, hatta Fulani matar kwamanda Nasiru ya dibanci al'amuranta. Ba abin da zamu ce da arzikin Nasiru, mun ci mun sha, kuma ina tabbatar maka sai mun rawa kura a niyyarta. Duk yara na Nasara na ce su fito su zaɓi Nasiru. Duk wanda bai zaɓi Nasiru ba a magoya bayana, to wallahi tallahi ban yafe masa ba. Wannan shine magana. Nasiru ɗa ne, Nasiru mutum ne, Nasiru Ali Ahmed cikakken ɗa ne, ɗan jikan jikan Sokoto, ɗan manyan mutane ne, bai fito daga ƙananan gida ba, ballantana bai fito daga gidan da ake cinkula cikulata cinkulatan balbal ba. A'a, ya fito daga gidan alheri. Allah ya ji kan mahaifinsa. Don haka ina gaya maka, APC ita ce mafita a jihar Kano. Mu zaɓi Nasiru Gawuna, kan mu zaɓi 'yan ta'addan siyasa. NNPP ba mai zaɓar ku, gwamnan ku sai ya sha kashi. Mutane ku waye, wallahi in kuka je kuka zaɓi NNPP, kun zaɓi tashin hankali, kun zaɓi cire sarakunan mu, a ci mutuncin 'yan kasuwa, a ci mutuncin malamai. Ƙiri-ƙiri fa yace duk malamin da ya hau mumbari izage su, duk malamin da ya hau mumbari ya gaya musu magana, sai sun hau mumbarin siyasa sun ɗuɗɗura musu a to malamai, ƙalubale gare ku na Tijjaniya da na Ƙadiriya da na Izala da na Ahlus Sunna, wallahi ku kauce wa Kwankwaso da ɗan takararsa. Babu mafi haɗari a rayuwar malamai da rayuwar 'yan kasuwa da rayuwar talakawa. Ku zo ku zaɓi NNPP a ƙarƙashin Kwankwaso, ku zaɓi gwamnansa.
To,
wallahi sai kun kasa zama lafiya a jihar Kano, sai an tada hankalinmu. Muku duk mutumin da zai tada hankalinmu ba ma son sa a cikin siyasa, kowaye shi.
To ma sauraro, tsawon sa'a guda kenan Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, basaraken ɗan siyasa, yana sukuwa da zamiyar da lokaci ya tike, kuma muke fatan janye labulen shirin. Don haka a madadin shi kansa sai kuma su kansu masu sauraro, a Amiru Inuwa Katsako nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kwamanda, Allah ya kai ka gida lafiya.
Allahumma amin. Kuma Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya mu ƙare lafiya, kuma APC ita za ta ci zaɓe a Najeriya da yadda Allah, abuwajan abuwajan. Mu ba mu muka laifi ba, ba APC ta yi laifi ba. Ku yi wa APC afuwa, ku fito ku zaɓi Ahmad Bola Tinubu, laifin Buhari ne.